أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 19 ga watan Jimadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan ɗaya shekara ta 2022 miladiya. A yau muka saba amsa tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da shi kamar yadda aka saba. Muna ƙara tunatarwa, wanda bai ga tambayan shi ba ko bai ji tambayan shi ba sai ya ƙara rubutawa, la'alla kila ba a fahimci rubutun ba ne insha Allah. Kamar yadda aka saba dai, ga takaddu a gabana. Takarda ta farko, mai tambaya yana ce: "Assalamu alaikum." Ce ga tambaya ta, ina sallar isha'i, na yi raka'a biyu, na yi tahiya, ya kamata in ƙara raka'a biyu, to sai na manta sai na yi ɗaya, sai na yi tahiya. To malam, ya zan yi? To amsa guda biyu ne. Na farko, idan ana cikin sallar ne ba a idar ba, to sai a miƙe a ciko sauran raka'a ɗaya ɗin, sai a zauna a yi zaman tahiya, a yi sallama, sai a kawo sujada ba'adiyya, shine sujada bayan sallama. Za a yi sujadu guda biyu, sai a tashi kawai sai a yi sallama, shikenan, ba sai an sake yin wata tahiya ba. Idan kuma an idar da sallar sai aka tuna, a ai bayan na yi zaman tahiya raka ɗaya na kawo, to a nan ma sai a tashi a yi kabbaran harama, kabbara irin wacce aka yi kafin a fara sallah, sai a yi kabbara, sai a ciko wannan raka'a ɗayan. Idan aka ciko nan ma haka sai a yi sujada ba'adiyya, bi ma'ana bayan an cika raka'a ɗaya an yi sallama, sai a yi sujada guda biyu, sai a yi sallama. Wannan shine yadda hukuncin zai kasance insha Allah, domin kusan an yi ƙari ne a ciki. Ya kamata babu zaman tahiya a raka'a ta uku, to sai aka yi zaman tahiya a raka'a ta uku. In ana sallan isha'i, zaman tahiya yana zama in an yi raka'a biyu. To maimakon da aka yi raka'a ta uku a miƙe a tashi, to sai aka yi mantuwa sai aka zauna, daga baya sai aka tuna. To nan da yake raka'a ita rukuni ce, dole sai an kawo ta tukunna, sai an kawo ta sannan sai a yi sujada ba'adiyya. Wannan shine yadda hukuncin yake, wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake cewa: "Assalamu alaikum." Ce malam, dan Allah a warware mana, muna musu tare da abokina akan saki. Na ce masa idan mutum ya ce wa matarsa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta har sau uku, to sun haramta. Shi kuma ya ce mun bai yadda ba, sai dai idan mutum ya saki matarsa yanzu, to bayan wata ɗaya kuma sai ya ƙara sakinta, bayan wasu watanni ya ƙara sakinta, har ya kai uku. Shi ne ya ce to shin malam, muna so a yi mana bayani wanne ne yake daidai? A na farko shine mazhabanmu na Malikiya sun tafi akan wancan tambaya na farko, kai da kai tambaya maganarka akan saki ne ya tabbata, amma malamai sun yi inkarin wannan. Idan mutum ya ce ma matarsa ya sake ta, to ai bai dawo da ita ba, ya kamata sai ya dawo da ita ne zai ƙara sakinta. Yanzu ba a matsayin matar shi take ba. Da ya ce ya sake ta, to ai shi kenan babu aure. To sai ya ƙara cewa ya sake ta, to ai ba matar shi bace dama kuma. Ya za a yi sace wata ba matar shi ba? Ba matar shi bace ai. Shine inda malamai suka yi inkarin wancan hukunci da mazhabanmu na Malikiya suka yi. Suka ce a'a, in mutum ya yi haka za a bar shi a matsayin saki ɗaya ne. Wannan shine abin da yake daidai, shine firin jaye. To sai na biyu kuma, shi ma wancan da ya ce haka, to wannan shi ma ya ɗauki hukuncin mazhabanmu na Malikiya ne, kuma abin da ya fi daidai kenan ma. Ba a so kai tsaye mutum ya ce ya saki matar shi saki uku, ba a son haka.
Ba a san haka, saboda mafi yawanci ka lura, mafi yawanci lokacin da aka rabu ɗin nan babu aure, to lokacin wata sabuwar soyayya kuma take ƙara tasowa. Sai ka ji ana tambaya waya za a gyara aure? To me yasa ka yi saki ukun? To shi yasa abin da yake sunna shine mutum ya yi haƙuri ya yi saki ɗayan, in sakin ma ya zama dole sai an yi shi. Kai ya yi gabaki ɗaya. Kar ya ce ya yi saki biyu, a zo kuma daga baya ana tunanin ya za a yi. In za a yi, a yi haƙuri a yi ɗaya. In ma da yiwuwan dawowa ɗin sai a dawo. Kuma mun sha yin bayani, shi fa sakin nan shine option na ƙarshe da musulunci ya bayar. Ba a son sakin nan, ba a son yawaita saki. Yana daga cin abin da shaidan yake murna. Shaidan ya fi murna akan haka. Kullum shaidan yana zama a karagar shi ta mulki kullum da yamma. Shaidanu da yake bazawa 'yan uwan shi suna haddasa gaba da fitina tsakanin mutane. Kullum ana kai mai report da yamma. To wanda ya fi jinjina mawa a sa mai hula na sarauta shine wanda ya je raba mata da miji. Wannan zai ce na sa wancan yayi kisa, sai ya ce baka yi komai ba. Haka hadisi ya tabbatar. Sai ya ce baka ba abin da kai yau. Ce na je na sa wancan yayi sata, sai ya ce baka yi komai ba. Amma idan wanda ya zo ya ce yau na raba mata da miji, sai ya aje shi ya ce yauwa kai ne na hannun dama na, har ya sa mai hula na sarauta ma. To shi yasa ba a son saki, shedan ne yake shiga tsakani har a samu saki din. Sai dai in babu yanda za a yi, akwai cutarwa, sai musulunci ya halatta ya ce to sai a yi din. To wannan da ya ce sai an yi saki ɗaya sannan bayan wani lokaci a ƙara bayan, shi ma ya yi daidai. Akwai maganganun malamai a kai. Amma wancan dai malamai sun yi inkari, wasu suna gani sakin ya yi, saki uku ya tabbata, wasu malamai kuma suna gani a'a bai tabbata ba. Amma wanda suke ganin bai yi ba, saki ɗaya ne, to shine ya fi rinjaye. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta uku, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, wani addu'a mutum ya kamata ya yi don neman tsari a irin rayuwar da muke ciki? Sai ya rubuta sunan shi da unguwan da yake. To akwai addu'o'i da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, duk da jiya ma a huɗu ba na kawo wasu daga ciki. A farko mutum ya kiyaye a sallan asuba. Malamai suke cewa sallan asuba ita ce babban kariyanka na yini da za ka samu, musamman ka yi ta a cikin jam'i a cikin lokacinta kuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce yake cewa duk wanda ya yi sallar asuba a cikin jam'i a lokacinta yana cikin kariyar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya cutar da shi ma Allah ya yi alkawari in bai nemi yafiyan shi ba Allah zai jefa shi a wutan jahannama. Ka yi sallan jam'i asuba a cikin jam'i, wani ya cutar da kai, to Allah Maɗaukakin sarki ne zai maka maganin shi. To sannan kuma ga zikirori nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu da yake da safe da yamma, musamman karanta qul huwallahu da falaki da nasi so uku uku, kafa uku uku, da ayatul kursi kafa ɗaya da safe. In ma baka iya sauran addu'o'in ba, alal aqal ka riƙe wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan yin su, yana yin uku da safe, uku uku da yamma. Wannan yana da kyau sosai mutum ya kiyaye. Mutum ya kiyaye addu'an fitowa daga gida, mutum ya kiyaye addu'an shiga gida, hatta tufafi in zaka sa ka kiyaye addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. To wannan suna daga cikin manya-manyan kariya. Sannan akwai wasu addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar, irin su karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 da safe, so 100 da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta so 100 da safe, Allah madaukakin sarki zai rubuta mishi lada 100, zai kankare mishi zunubi 100, za a ba shi ladan wanda ya yanta bayi 10. Sannan Allah madaukakin sarki zai kare shi daga shaidanu da aljanu har zuwa yamma. In ya karanta da yamma kuma za a kare shi har zuwa safiya. To kaga dukkan wannan addu'o'i ne na tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Ga sunan suna da yawa, suna da yawa, wanda mutum zai iya sai ya ƙoƙari ya riƙe sosai. Sannan kuma ya sanya a zuciyar shi tabbas Allah zai ba shi kariya. Ya sanya yaƙini a zuciyar shi cewa tabbas in na karanta Allah zai bani kariya. Musamman addu'o'in fitowa daga gida ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ko masallaci zai tafi sai yayi addu'a. Mu ji fa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama fa cikin masallacin ne fa, cikin masallaci ne. Yana fitowa daga ɗakin Nana Aisha ko daga gidan cikin masallaci zai shiga.
Amma sai yayi addu'a yake fitowa. Addu'o'in ma wasu masu tsawo, akwai kuma wanda yake ba su da tsawo, mutum zai iya haddace su. Ya kamata a ce in ma mutum bai haddace ba, ko rubutawa ya in zaka fito gida ka karanta wannan addu'a din, yana da kyau. Ce mutum ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, shikenan addu'an fitowa daga gida. In kuma mutum yana so ya kara, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udhalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Addu'o'i ne wanda suke ba mutum kariya ta musamman idan ya karanta su. To suna nan da yawa da dama, sai mutum ya nemi littattafan da ake yi na addu'o'i, ga sunan daban-daban wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga karantawa. Wannan ya ishi mutum. Sannan mutum ya dinga yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya yawaita karatun Alkur'ani, shi ma kariya ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai takarda ta huɗu, mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, jiya na ji karatunka a Gotel, ka yi magana kan sadaka. Ina so malam ya bambance mun sadaka da kyauta, menene bambancinsu? To akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta sosai. Har mun taɓa yin samina ma a nan masallaci akan hadda wannan topic ɗin na sadaka da kyauta a nan masallaci. To abinda yake sadaka, ita kyauta kowa da kowa ne, kowa da kowa zaka iya bashi kyauta, da wanda yake mawadaci da wanda yake mabukaci zaka bashi kyauta, kowa zaka iya bashi kyauta. Amma sadaka fa, sadaka sai aka keɓance sai fakirai da miskinai su ne wanda ake ba sadaka. Wannan shine kawai wanda yanda za a fahimta da kyau. Kyauta zaka iya ba kowa, amma ita sadaka sai wanda yake mabukaci shine zaka bashi sadaka. Wannan shine bambancin su. Sannan kyautar tana da lada in aka tsarkake niyya, sadakar ma tana da lada, sadakan ma tana da lada sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta biyar, mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, da Allah menene hukuncin wanda ba musulmi ba ya shiga cikin masallaci? Ya halatta idan musulmai suka bashi izini ya shiga, babu komai. Kamar yadda Abdullahi Fauzan ya kawo mana a cikin littafin shi Ahkamu Huduril Masajid. In muka duba shafi na 82, ina ga gashi nan na zo da littafin, babu laifi idan wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci da izinin musulmai, babu komai. Wannan ya faru da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai nasaran Najiran ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su wuri, har bauta suke a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi mushi tambayoyi. Ga su kiristoci ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama a cikin masallacin shi suka zauna. Wannan ya faru sosai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A malam ya ce fi dukhulil kafiril masjida, game da hukuncin kafiri ya shiga masallaci, sai ya kawo mana hadisin Abi Huraira, ya ce an Abi Huraira ta radiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama khailan faja'at bi rajulin min Bani Hanifa yuqalu lahu Thumamatu bin Ussal. Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu daga cikin sahabbansa, da ya aika su zuwa kabilar Bani Hanifa. Kabilar Banu Hanifa su ne kabilar Musailamatul Kazzab, wanda ya zo ya ce shi ma annabi ne, ana mushi wahayi daga sama, yadda annabi ake mai wahayi shi ma ana mai wahayi daga sama. To da kabilarsu akwai wani daga cikin mai mulkinsu ana kiran shi Sumama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu mahaya, sai aka kamo shi. Farabatuhu bi sariyatin min siwaril masjid, sai suka samu fila daga cikin filas ɗin masallaci, sai aka ɗaure shi a cikin masallaci, kuma ba musulmi ba ne. To wannan hadisin malam ya kawo, sai ce to fil hadisi dalilun ala jawazi dukhulil kafir masjid. Wannan ya nuna mana cewa ashe akwai halaccin in akwai wani dalili wanda ba musulmi ba kafiri ya shiga masallaci. Li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama aqarra as-sahaba radiyallahu anhum ala rabdi Sumama bin Ussa fil masjid. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan aikin da sahabbai suka yi bai musu inkari ba, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yamurru bihi, yana zuwa wurin shi ya tambaye shi akwai abin da kake buƙata, akwai abin da kake so. Kuma har yayi kwana 3 a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai suka yi bayani a ƙarƙashin wannan hadisin, Suka ce amma idan zai shiga masallaci, an yakuna zalika li ghardin nafi, in akwai wani manufa wanda take mai amfani, babu laifi. Kasima'il Qur'an, kamar in mutum zai ji Alqur'ani ne ko zai saurari karatun da ake yi a masallaci, babu laifi in kun bashi izini zai iya zuwa masallaci. Aw ilmin, ko ya koyi wani ilimi. Aw yurja islamihi, ko kuma ana tsammanin wannan in ya ji wa'azin da ake zai musulunta. Aw yadkhulu lil muhakama, ko kuma ya shiga dan ayi wani hukunci, kila zai yi shaida ko za a tambaye shi akan wani abu, ko shi ne alƙalin ma zai yi hukunci sai aka kira shi ya yi hukunci, wannan duk babu laifi. Wa nahawi zalika, da makamantan wannan, mimma yustafadu min al-adilla, na daga abin da dalilai suka fa'idantar. Wa minha an yakuna zalika bi iznil muslimin, amma hakan ya kasance da izinin musulmi, ya musulmai ne suka bashi izini ya shigo masallacin. Wa illa, in ba su suka bashi izini ba, fala ya juzu, bai halatta kawai wanda ba musulmi bai shigo masallaci sai da izinin wa'inda suke musulmai, su suka bashi izini. Sannan wannan kenan. To akwai ma mazhaban Shafi'iya, su ba su sanya wani kaidi ba. Kaidin da suka sanya shine kawai Ka'aba ne kawai aka ce kada wanda ba musulmi bai shiga, amma kowane masallaci zai iya shiga a mazhaban Imamu Shafi'i. Shine magana na biyu. Wal qawlu sani annahu yajuzu dukhulul kafir jami'al masajid. Su mazhaban Imamu Shafi'i da Ibn Hazm suka ce kai kowane masallaci ma babu laifi in akwai wani maslaha za a iya barin wanda ba musulmi ba ya shiga, illa al masjid al Haram, sai dai Ka'aba, masallaci mai alfarma, nan ne kawai Allah ya hana. Yace innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama. Lallai mushrikai suna da najasa a zukatansu, don haka kar su kusanci masallaci mai alfarma. To wannan shine bayanan da malamai suka yi, wallahu ta'ala a'lam. In akwai wani maslaha to babu laifi, ba a haramta ba. Sai tambaya ta biyu akan takardar. Ce malam, karatun da kai akan taimama kwanakin baya, tambaya na akai shine zan iya yin taimama in yi sallah fiye da ɗaya? Na gode. Eh, kamar wani ma ya yi tambaya a ranar, babu laifi mutum zai iya yin taimama. Mazhabanmu na Malikiya su suka kayyade, suka ce za ka yi taimama ma, taimaman ma wattasalat bis salat, kana yin taimaman ka tashi ka kawo sallah, kuma kana yin assalamu alaikum shikina. A'a, yadda hukuncin alwala yake, za ka yi alwala daga gida ka zo masallaci, haka za ka yi taimama daga gida ka zo masallaci. Yanda za ka riƙe alwala daga sallan magariba kai sallan isha'i, ko daga sallan azahar kai la'asar haka yi magariba, to haka ma taimama take. Abin da ke warware taimama alwala shi yake warware taimama. Shi ma idan muka duba cikin littafin Alkalmatu Annafi'at fil Akhta'i Sha'i'a, ce yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, suna bambance taimama da alwala. Wannan kuskure ne a cikin addinin Musulunci. Za a iya yin taimama ai kowace sallah da ita, matuƙar hukuncin taimaman ya hau kan mutum, kamar yadda muka yi a karatun Minhajul Muslim, muka ce ko babu ruwa ko kuma yana halin tafiya, ruwan ya yi wahala, ba zai iya siyan ruwan ba, kuma ga kuma lokacin sallah zai fita, to sai mutum ya taimama ya sallah. Ko kuma a'a, akwai wani rashin lafiya tare da shi wanda idan ya taɓa ruwan rashin lafiyan zai ƙaru, ko kuma a'a, rashin lafiyan ma zai yi jinkirin warkewa in ya taɓa ruwa, to a nan ya halatta mutum ya taimama. Kuma taimamar yanda kai hukuncin alwala hukuncin taimama, babu wani bambanci. Shine malam ya ce at-tayammamu li kulli salatin, yin taimama don yin kowace sallah. Yara ba'dul fuqaha, wasu daga cikin sashin manya-manyan malaman fiqihun mu suna gani annahu yajibu tayammumi li kulli salatin, cewa wajibi ne wai sai an yi ma kowace sallah taimama. Wa anna tayammuma yantaqidu bi khurujil waqt, cewa wai yanzu idan na yi taimama dan in yi sallan azhar, lokacin azhar na wucewa taimaman ta lalace, ta karye, sai na yi wata. Wa illam ya'ti bi naqidin, malai ce suka sanya wannan hukuncin, suka ce ko da mutum bai yi fitsari ba ko ya fitar da iska ko wani abin da zai karya alwala bai zo ba, su a wurinsu in dai lokacin sallan ya wuce to taimamar mata wuce, sai ka yi sabuwa. To wannan ba shi ba ne hukunci mafi rinjaye. Hukunci mafi rinjaye shine hukuncin taimama hukuncin alwala. Yace was sahihu, abin da yafi daidai, anna tayammuma la yantaqidu bi khurujil waqt, taimamarka da kai baya fita da fitan lokaci. Wanda ya taimama dan ya sallan magariba, Taimama shi tana nan, zai iya yin sallan isha'i tare da ita, matuƙar ba wani abu yayi na wanda zai iya warware alwala ba. Bal yajuzu lil mutayammim in lam yajid al ma'a an yusalli ma sha'a min al fara'id wan nawafil. Ya halatta ma ga mai taimama in bai samu ruwa ba yayi taimama ya sallolin shi na farillai da yawa, nafiloli ma da yawa, matuƙar ba abin da yake warware alwala ba ne ya zo mishi. To idan aka samu abin da yake warware alwala, to ya warware taimama. Ya ce sai ya kawo wancan hadisin wanda mun kawo shi a cikin karatu, ya ce as-sa'idu tayyibu, wuri mai tsarki tsaftatacce, ɗahurul muslimi, shine wurin tsarkin musulmi, bi ma'ana wurin taimamarsa. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da ko bai samu ruwa ba tsawon shekara 10, zai ta taimama, zai ta taimama har lokacin da ya samu ruwa. To sai Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma a fatawar shi yake cewa at-tayammum yaqumu maqamal ma'i mutlaqan, taimama tana tsayuwa matsayin ruwa ne kai tsaye kawai, ba abin da yake bambance su tsakanin shi da ainihin alwala. Yace wa iza tayammama li nafilatin salla biha al-farida, in mutum yayi taimama dan yayi nafila, to ya halatta ya hada sallan farillan shi da ita. Kaga amma a mazhaban mu na Malikiya, idan kai taimama dan sallan nafila ba za ka yi farilla da shi ba. To amma abin da yake daidai shine idan kai taimama dan kai nafila, za ka iya yin farilla. In kai taimama dan kai farilla, za ka iya yin nafila. Wannan shine abin da ya fi rinjaye. Ya ce wa alaihi yadillu alkitabu was sunna wal i'tibar, ya ce akan shi ne ma ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke nuni akai. Haka malami na biyu ma, ɗalibin Ibn Taymiyya din, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, yake cewa walam yasihha anhu sallallahu alaihi wasallama at-tayammum li kulli salatin, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba cewa wai kowace sallah sai ya mata taimama. A'a, wala amara bihi, kuma bai yi umarni da haka ba. Bal atlaqa tayammuma, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai taimama, amma bai ce kowace sallah sai an mata taimama ba. Waja'alahu qa'iman maqamal wudu'i, sai aka sanya taimamar ta zama matsayin alwala. To kaga wannan yake nuna mana mai tambaya in yana sauraro cewa zaka iya yin taimama kai salloli da dama da ita, ba sai ka canza ba, ba sai ka sake wata taimama ba. Sai malami na ƙarshe a Sheikh Ibn Usaimin rahimahullahu yake cewa sahihu, abin da yake daidai game da taimama, anna tayammuma la yabdulu bi khurujil waqt, cewa fa taimama ba ta ɓaci dan lokacin sallah ya fita. Yace wa annaka law tayammamta li salatil fajr, da a ce zaka yi taimama dan sallan asuba, wa baqita ala taharatika ila salatil isha, ya ce kana cikin tsarkin kama alwalan bata warware ba, zaka iya yi har zuwa sallan isha'i, kai azhar, kai la'asar, kai magariba, har isha. Yace wannan babu laifi, kuma wannan shine as-sahih, shine abin da yafi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. To ashe kenan idan mutum ya taimama, babu laifi ya salloli da dama da wannan taimamar. Sai takarda ta gaba ta kaman addu'a ne, ce assalamu alaikum malam, dan Allah a samu a addu'a akan exams. To Allah ba da sa'a, amma fa sai an yi karatu fa. Addu'an ba za ta yi ba sai mutum ya yi karatu. In aka yi karatu ne sai a yi addu'a, sai Allah ya karɓa. Ka san mu ba ma son karatu, ɗaliban yanzu ba sa son karatu, komi a sama suke so. To sai an yi karatu, sai an hana ido bacci tukunna, shine in aka yi addu'a sai Allah ya tabbatar maka. To Allah ya ba da sa'a, duk masu jarabawa Allah madaukin sarki ya ba su sa'a, ya ba su nasara. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum. Ce malam, ni ne na auri bazawara, sai daga baya na gane cewa bata gama idda ba. Malam, ya hukuncin aurenmu? Matsala kenan. Aure babu, auren ya zama haramun saboda sun saba ma ayar Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan an saba ma wannan ka'idar. Wacce aka sake ta za ta zauna ta yi jini uku, jini uku za ta yi. Wasu malamai suka ce tsarki uku. To dole sai an samu wannan cikakku, sai an same su cikakku. To yanzu hukunci shine auren ya ɓaci, sannan kuma iddanta ya zama guda biyu. Za ta koma wancan mijin da bata gama iddar ba, za ta je ta gama iddar. Sannan miji na biyun da ta aura shi ma za ta mai idda na musamman kuma kafin A nan ne kuma sai malamai suka yi saɓani. Shin yanzu mijin zai iya aurenta? Mazhabanmu na Malikiya da Shafi'iyya suka ce eh, zai iya. Mazhaban Hanabila suka ce a'a, ba ma aure, ba zai aure ta ba. Tun da ya aure ta bata gama idda ba. To ba aure a tsakaninsu yanzu. To amma abin da ya fi shine babu laifi, zai iya aurenta, amma sai ta yi idda guda biyu yanzu. Za ta koma ta cika ma wancan iddan shi da bata gama ba, sannan kuma za ta zo mijin na biyu da ta aura, tun da ya kusance ta, to dole sai ta yi wani idda kuma. Sannan shine yanzu ta tsarkaka, yanzu shine sai ya dawo kuma ya ƙara neman ta, sai ya ƙara ɗaura wani sabon aure. Amma in ba haka ba, wasu malamai ma suka ce to shikenan, babu ma aure a tsakaninsu kwata-kwata. Amma wancan wanda suka ce din zai iya aurenta daga baya, babu laifi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga kenan dole sai an dinga kiyaye irin wayannan al'amura din. Abubuwa ne wanda suke in aka yi shi, Allah maɗaukin sarki yana fushi da irin wannan. Saboda haƙƙin wani ne ta shiga da shi gidan wani. Kaga musamman idan saki ɗaya, saki biyu ne, bata gama idda ba, tana ƙarƙashin mijin farko ne, tana ƙarƙashin mijin farko. Matuƙar bata gama idda ba. To gwara dama dama ma idan saki uku ne, shi ma in saki uku ne, in bata gama iddan ba, shi ma akwai matsala, babu auren da dole sai ta gama wancan iddan. Kuma miji na biyun da ya aure ta, in dai ya kusance ta, sai ta ƙara yin wani sabon idda. Kaga idda ya zama guda biyu kenan. Wallahu ta'ala a'lam. To kaga sai an dinga kulawa. In ba haka ba za a dinga yin aure akan aure. Za a dinga yin aure akan aure alhali ba a sani ba. A sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum. Malam, ina maka fatan alkhairi. To ni ma ina ma fatan alkhairi. Ce malam, ga tambaya na kamar haka: ya ake yi ma jinjiri huɗu ba, kuma yaushe za a yi suna a shari'a? To shi ma duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Ga wani littafi nan, Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na Abdussalam bin Abdullahi Sulaimani, ya kawo wa'innan abubuwa yadda ake yin huɗuba ma jariri idan an haife shi. Sannan in muka duba cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, shi ma ya kawo innan zantuttuka yadda ake yin huɗuba. Na farko akwai maganar da malamai suka yi saɓani a kanta, amma manya-manyan malamai magabata sun tafi akan za a iya yi, duk da cewa wasu malamai suna da maganganu akan hadisin. Na farko shine kiran sallah a kunnen jaririn da aka haifa. Wasu malamai suna gani ba za a yi ba, wasu malamai amma sun ce babu komai, za a iya yi, tunda hadisan akwai maganganu a kansu, amma idan aka yi babu laifi. Shine za a kira sallah a kunnen jaririn da aka haifa. A wata ruwayar kuma za a kira sallah a kunnen dama, a tada iƙama a kunnen hagu. Duka ashabu sunan sun kawo wannan hadisin, kuma mashaban Hanabila sun tafi akan cewa wannan za a iya yi shi. Suka ce wa minas sunani allati yanbaghi lil muslimi an ya'mala biha, yana daga cikin sunnonin da ake so mutum wanda aka yi masa haihuwa ya aiki da su, su ne al'adhanu fi uzunil maulud, a kira sallah a cikin kunnen abin haihuwa din. Sai aka kawo hadisin Abi Rafi an abihi qala, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama adhina fi uznil Hasan bin Ali hina waladathu Fatima bis salati. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira sallah a kunnen Alhassan lokacin da Fatima ta haife shi. To sai aka kawo wannan hadisin. Ashe abu na farko da ake so a yi, duk da mun ce wasu malamai sun yi maganganu a kai, to shine a kira sallah a kunne, kunnen dama a kira sallah. Wasu malamai suka ce a kira a yi iqama, kamar Imamun Nawawi yake cewa an yu'azzina fi uznihi al-yumna wa yuqima fi uznihi al-yusra, kamar yadda ya kawo a cikin littafin shi al-Azkar. Yace za a iya kiran sallah a kunnen dama, a tada iqama a kunnen hagu. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa a wa sirru ta'zini wallahu a'lam, ya ce sirri na kiran sallah a kunnen jariri, ya ce Allah shine mafi sani, an yakuna awwala ma yaqra'u sam'al insani kalimatuhu mutadammina likibriya'ir rabb, ya kasance farkon abin da zai fara shiga cikin kunnen jariri Shine kalmomi masu girma na girmama Ubangiji. Allahu akbar. A gani? Wannan kalma ce ta girmama Allah maɗaukakin sarki. Wa shahadati allati awwalu ma yadkhulu biha fil islam. Da kuma kalmar shahada wacce ita ce farkon abin da mutum zai faɗa kafin ya shiga musulunci. Shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sai suka ce babu laifi idan an yi haka din, babu laifi idan an karanta wannan. Sai abu na biyu shine sunnatu tahanik. At-tahanik shine mutum ya samu dabino mai kyau, mahaifi ko mahaifiya duk za su iya yi, ba sai mahaifin ba kawai, ko har mahaifiya za ta iya yi. Amma wurin sa ma yaro suna mahaifi ne yake da haƙƙi. Ba kamar yadda matan yanzu suke shiga cikin hurumin maza ba, ko su ce su ne za su sa ma yaro ga sunan da suke so. A'a, za a iya yin shawara, babu laifi, amma haƙƙin sa suna na mahaifi ne. Miji shi yake da haƙƙi ya sa ma ɗan shi suna, ba mace take da haƙƙin sa suna ba. Amma wurin yin huɗuba ɗin kowa zai iya yi, ko mace ko namiji. Musamman mace ma in ta haihu tana da cikakken lafiya, kar ta bari kowa ya ɗauki jaririn, in za ta iya ta ɗauke shi kawai ta mai addu'a kafin wani ma ya ɗauke shi, in za ta iya yin haka ɗin babu laifi, haka aka fi so. To akwai bayan kiran sallah da iƙama, wanda muka ce wasu malamai sun ce za a iya yi, wasu malamai suka ce a'a ba za a yi ba, amma in an yi ɗin babu laifi. Shine sai at-tahnik, shine a samu dabino mai kyau, sai mahaifin ko mahaifiyar, ba wani za a ba ba fa. Da dai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye to ana bashi saboda albarkan da yake cikin bakin shi. Amma yanzu kar ka kira wani malami ka ce wai ya ka bashi dabino wai ya sama ɗanka a baki. A'a, kai ko mahaifiyar ku ne za ku yi wannan. A samu dabino sai a ɗan tauna kaɗan, miyan naka da yake bakinka sai ka buɗe bakin ka sa mushi, shine at-tahnik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da aka kawo mai jariri haka yake musu. Wannan yana da kyau sosai kuma yana da tasiri, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kamar yadda hadisai masu yawa suka zo. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce wuli da li gulamun, an haifa min ɗa, fa ataituhu bihi annabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai na zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya sa mai albarka. Fa sammahu Ibrahim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya mai suna Ibrahim. Fa hannakahu bi tamratin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dan tattauna dabino, miyan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya ma yaron a bakinsa. Wada alahu bil baraka, kuma ya mai addu'an Allah ya mushi albarka. To kaga wannan sai malamai suka ce yanzu tunda babu Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahaifi ko mahaifiya su za su yi ma ɗansu wannan. Haka nan hadisin Asma'u binta Abi Bakar, yar uwar na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, inda ma wilidat Abdullahi bin Zubair, lokacin da ta haifi Abdullahi bin Zubair, ta ce sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaron, fa wada'athu fi hijrihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora shi akan cinyarsa. Summa da'a bi tamratin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo mishi dabino. Fama daga ha, sai dan tattauna dabinon, to miyan shi sai dan sama wannan yaron a baki. Ya ce fakana awwalu shay'in dakhala jawfi, sai ya kasance farkon abin da ya fara shiga cikin cikin wannan dan riqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yawun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Summa da alahu wa barraka alaihi, sai Annabi ya mai addu'a sallallahu alaihi wasallama kuma ya nema masa albarka. To ashe wat-tahnik yakunu aqibal wilada, ana so da an yi haihuwar sai a yi wannan. Yana da kyau mahaifi ko mahaifiya su yi wannan, sannan kuma sai ka sanar da mutane su ma su sanya ka addu'a, wannan babu laifi. To sai abu na uku shine bayan at-tahnik sai sanya mushi suna, tasmiyatul maulud. Yace inna min huquqil ibni ala abihi, yana daga cikin haƙƙin ɗa akan mahaifinsa an yuhsina ismahu, ya kyautata sa masa suna. Na akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa da suka shiga musulunci ya canza musu suna. Akwai wanda sunan shi Gobara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Akwai wani sunan shi Bakin Ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza mushi suna kala kala, duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza musu suna. Domin suna yana bin mutum, yana tasiri akan mutum, yana tasiri sosai akan mutum. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sanya ma 'ya'yanku sunaye masu kyau, da shi za a kira su ran tashin kiyama. To yana daga cikin haƙƙi bayan tahanik din sai a sa ma yaro suna. Ya halatta ran da aka haifi yaron a sanya mushi suna, a faɗa ma kowa, ya halatta, babu laifi. Ya halatta a ɓoye sunan sai ranan 7.
Sannan sai a bayyana sunan, a ce sunan shi wane ko sunanta wane. Wannan duka ya halatta, duk guda biyun ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan shine yanda ake yi. To sai suna kuma shine sai ranan bakwai, ranan bakwai ranan ne ake suna. In aka irga kwanaki 7, ba kamar yadda ake irga 8 ba yanzu. Yanzu mafi yawancin kwanakin da za a irga sai ka ga akan shiga kwana na 8 ne kafin a yi suna ɗin. To kwana 7 ne, a yini na 7 ne ake sunan. To shi kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta a ranar 7 akwai al'aqiqa, ko kuma wasu malaman suka ce annasikatu, shine yanka da ake yi, yanka da ake yi. To ana yin yankan ne saboda mahaifiyar ko saboda yaron? A'a, ana yi ne saboda yaron. Dan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da an haifi ɗa ya rasu za a mai yanka, za a yi mishi, za a iya sa mai suna ko da ya rasu, ko da bai zo da rai ba, babu laifi za a sanya mai suna, ce wane da ya rasu sunan shi wane, sunan shi kaza, kuma za a iya yi mai yanka wannan. To sunna ne shi ake yi ranar 7. Bayan nan kuma kafin a yi yankan ana so a yi ma yaron aski, a yi ma yaron aski ko yarinya a yi mata aski a ranar 7, sai a auna gashin a yi sadaka da abin da ya samu. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine yanda ake yin suna. To babu laifi ka tara mutane ka ba su abinci a yi walima, babu laifi in kana da hali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ɗa namiji ne kana da dama ka yanka mishi rago biyu, yanka mai dabbobi guda biyu, in mace ne a yanka mata guda ɗaya. Wannan shine yadda ake yin suna a shari'ar musulunci da yadda ake sama yaro suna. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta 9 ne tambaya yake cewa assalamu alaikum. Ce Allah ya saka mu malam da alkhairi, amin, tare da mu baki ɗaya. Ya ce malam ga tambaya na, malam idan mace ta yi bari ya hukuncin sallan da za ta yi ne ko ba ya hukuncin sallan ta za ta yi ne ko ba za ta yi ba? Eh to ya danganta. Idan ya wuce lokacin da aka hura mushi rai, idan ya kai wata 4 haka lokacin an hura mushi rai, to wannan za ta yi, ba za ta yi sallah ba, za a ba shi hukuncin haihuwa ne. Wasu malamai suka ce in aka ga wani halitta ya bayyana daga cikin barin, ko a ga ido ko kafa ko alaman wani gaba daga cikin jikin ɗan adam, to wannan ya zama nifasi, ya zama jinin haihuwa. Amma idan wata 1 wata 2 to za ta yi sallah, wannan istihada ne, jinin ciwo ne, za ta yi sallah babu laifi. Kamar yadda in muka duba cikin ahkamud dima at-tabi'iyyah lin-nisa na Sheikh Salih Al-Usaimin ya kawo shi, haka littafin da muka karanta ɗazuma shi ma malam ya kawo shi a babul haidi. Ya ce yana daga cikin kurakulan da mata suke a wannan zamanin barin sallah da azumi idan aka bari kai tsaye, kuskure ne wannan. Ya ce minan nisa'i man tatruka sala li damin nazil bi sababi siqti. Ya ce akwai mata da suke barin azumi da sallah saboda jini da yake zuwa musu in an yi bari, hatta wa in kana umruhu ayyaman, ko da dan da aka yi barin nashi ko da na dan kwanaki ne wanda bai kai wata ba misali, sai su daina sallah har sai lokacin da jini ya yanke. To wannan kuskure ne. Yace wa haza khat'un, wannan kuskure ne. Bal iza asqatat al mar'a saqatan lam yakhluq fala yu'tabaru haza nifasan. Idan mace ta yi bari sai aka ga jini ne kawai yake fita babu alaman halitta, to wannan ba za ta zauna ta ce ba za ta yi sallah ba, za ta yi sallah. Wannan ya zama jinin ciwo, istihada za a kira shi, ba za a kira shi jinin haihuwa ba. To don haka wannan jinin da yake fita ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta yin azumi ba. Yace wala tatruka li ajalihi salata wa nahwiha, ba za ta bar sallah saboda wannan jinin ba. Wa in nazala dama, ko da jinin yana zuwa babu laifi. Li'anna hukma dama hina izin hukmul istihada, domin hukuncin jinin a wannan lokacin za a bashi hukuncin jinin istihada ne. Fa yajibu alaiha salat, to za ta yi sallah. Walakinnaha tatawadda'u li kulli salati, sai dai hukuncin da musulunci ya mata shine kowace sallah za ta yi mata alwala. Haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk matar da take jinin istihada shine jinin ciwo, to za ta yi kowace sallah sai ta sake mata alwala. Shi ma wasu malamai suka tafi akan cewa mustahabi ne. To sai ɗaya mas'ala shine amma iza sakata saktan zahara fihi ma yushbihu khulqu ko khalqul insan, amma idan Barin da aka yi ya bayyana akwai wani alama na halittan ɗan adam, to wannan ya zama jinin haihuwa, za a ba shi hukuncin jinin haihuwa. Ya ce in dai ya bayyana akwai wani gaba na ɗan adam a cikin wannan jinin da yake zuba, to fa huwa nifasun, yanzu za a ba shi hukuncin jinin haihuwa. Wa tamna'u ani sala was siyam, a nan za ta dakata, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Amma in halittan ɗan adam bai bayyana ba, to wannan za a kira shi jinin ciwo ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba. Amma in ya kai da lokacin da aka fara mishi halitta, to shikenan, za ta bar sallah kuma za ta bar azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta 10, mai tambaya ke ce assalamu alaikum, ce Allah ya gafarta malam. To Allah ya gafarta mana ga baki ɗaya. Ya ce yaro na ne ya tafi bai dawo ba, malam ina neman addu'a, a taimaka min da addu'a, assalamu alaikum. To Allah maɗaukin sarki ya bayyanar da shi, Allah ya bayyanar da shi a cikin kyakkyawan hali. Duk wanda ma ba abin su ba, Allah maɗaukin sarki ya bayyanar mana da su gabaki ɗaya. To sai takarda ta ƙarshe daga cikin wa'inda aka aiko, shi assalamu alaikum, a malam ga tambaya ta kamar haka, aya ake warware sihiri kamar yadda shari'a ta karantar? Ce jazakallahu bil khair, amin. Akwai kwanakin baya mun amsa irin wannan tambayar. Duk wanda ya yi tambayar sai ya samu 'yan midiya ɗinmu insha Allah. In aka samu nambar shi akwai ayoyin da za a tura mishi da kuma yanda zai ya karanta su, da yanda zai yi amfani da su duka insha Allah za a tura bi iznillah. Akwai ayoyi da yawa da ake karantawa, amma kafin na ya kamata mutum ya dinga kiyaye salloli. In akwai haƙƙoƙin mutane akan shi ya maida, ya dinga lazimtan karanta alƙur'ani, yana da kyau sosai. Duk wanda ake tunanin an mishi sihiri, haka ya kamata kafin a zo a warware sihirin, kuma ya tabbatar ya nisanta daga shirka, ya tabbatar ya nisanta daga shirka. Dan wanda yake shirka, warware sihirin shi yana da wahala, yana da wahala sosai. Mutum ya nisanci shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. A sai takaddun da suka zo yanzu su kuma. Ya tambaya yake cewa assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam, mutum ne ya saki matarsa saki uku, kuma yana so ya dawo da ita, sai ya haɗa baki da ita ta yi aure don ta fita sannan ya aure ta. Ya ce amma fa bai taɓa yin magana ko ganin mijin da za ta aura ba, bare ya haɗa baki da shi. Sai dai shi da tsohuwar matarsa suka haɗa haka ɗin. To menene hukuncin auren da zai yi da ita bayan ta fita daga wurin wancan ɗin? Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya haramta yin haka. Ya haramta, haramun ne, haramun ne. Sai dai in wancan mijin da kanshi ne ya sake ta, haramun ne a haɗa baki a yi auren attahallul wanda za a halatta maka matarka. Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana da hadisi ingantacce, bai halatta ba. Sai dai in mijin ne da kanshi ya ga dama ya sako ya sake ta, to shikenan, nan babu laifi. Haka ita ma ta ji tsoron Allah, kar ta yi aure dan a sake ta ta dawo wurin mijinta. Don haka ne, me yasa kuka yi faɗa aka sake ta? Me yasa ka bari kuka yi faɗa? Ita in tana son ka da gaske, me yasa ta bari ta ɓata maka rai? Kai kuma me yasa ka sake ta? Me yasa? Shi yasa sakin nan da Allah a nisance shi, a dinga yin haƙuri, a dinga yin haƙuri. In ta ɓata maka rai, ka ce je ki gida, ta je gidansu ta zauna. In ka huce sai ka je ka ɗauko ta. Yafi akan a ce an sake ta. Yafi sauƙi ko? Ka ce je gida ki huta tukunna. Ce wannan yake ce assalamu alaikum, Ya ce mun san an hana abubuwa da yawa yayin da liman ke huɗuba. To yaya masu gyara sahu yayin huɗuba har suna tada mutane? Ya kamata a saurara tukunna, in liman ya gama huɗuba sai a ci gaba da gyara sahu. Wannan shine abin da ya fi inganta. Wallahu ta'ala alam. Wanda mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Malam, tambaya na shine ina fitar da zakka sai shekara ta kewayo lokacin fitarwan yayi, sai kuma na sayar da wata kadara na domin na ƙara jari. Yaya fitarwan zai kasance? Za ka fitar da kuɗin da suka yi shekara ana juyawa da su, ko kuma za a haɗa da dukkan da kuɗin da aka sayar a fitar gabaki ɗaya? Za a haɗa ne ai. Duk abin da ya ƙaru a kai. Ai da sai a ce to ai abin da yake nisabin ne kawai shine zaka cire sai ka fitar mai da zakka. A duk abin da ya ƙaru yana nan a kai, duk abin da ya ƙaru. Idan gobe ne zaka fitar sai wani kuɗi ya ƙaru a yau, har da shi zaka haɗa, har da shi zaka haɗa. Matukar nisabin dama yana nan ya cika, duk abin da ya ƙaru a kan shi da shi zaka lissafa. Abin da ya ragu a kai shine babu zakka a kai. Inda nisabin zai ragu to da ba za ka fitar da zakka ba, amma duk abin da ya karu a kai gabaki ɗaya za ka haɗa kuɗin sai ka fitar musu da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan ban fahimci su rubutun nashi sosai ba, na fahimci wani ban fahimci wani ba. A wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, ni na kwanta rashin lafiya ne sai na yi kwanaki kuma ban san adadin sallolin da suka wuce ni ba. Shin in Allah ya ban lafiya zan biya su ne ko kuma ya zan yi kenan? Eh, za a biya su ne. Ai mara lafiya ba a ɗauke mishi sallah ba, ba a ɗauke mishi sallah ba, sai dai idan hayyacin shi baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankali, shine aka ɗauke masa sallah. Amma duk halin da mutum ya samu kanshi akwai yanda addinin musulunci ya ce mutum ya yi sallah. Hatta za a kai halin da mutum ba zai iya alwala ba, dole zai yi sallah, zai yi sallah. Akwai hali daban-daban, matakai daban-daban na yin sallah. Ya kamata a wannan lokacin ne mutum sai ya tambaya yaya zai yi sallah, ba ni da lafiya, ya ba na iya tashi ko ba na iya juyawa. To duka wa'innan halayen akwai yanda addinin musulunci ya karantar da yanda mutum zai yi sallah. Kana ga ana yaƙi ma aka ce ai sallah, ai sallah. Shi yasa Allah madaukakin sarki a lokacin ma ya ce ko an kalli gabas ko ba a kalla ba babu laifi. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duka to ba halin da aka ɗauke ma mara lafiya sallah sai a lokacin da baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalinsa, shine sallah ta faɗi a kansa, ya rasa sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah. Amma matuƙar yana iya tashi ko yana numfashi ko yana magana, to za a koya masa yadda zai yi sallah. Hatta a zuciyanka za ka iya yin sallah. Shi yasa ake so wanda yake tare da mara lafiya ya zanto yana da ilimin yanda ya zai mai alwala, in ba zai iya ba ne ya zan yi in mai taimama. Duk wannan ya kamata wanda yake tare da mara lafiya ya san irin wa'innan. To don haka mutum zai biya sallolin da ake bin sa. Ya yi rashin lafiya bai yi salloli ba, to mutum zai rama, ana bin sa wannan sallolin. Amma ya ce ya zai rama, to yanda zai rama duk lokacin da ya samu lokaci sai ya ta yin su. Ba zai ce ai in ana bi na magariba ba sai lokacin magariban nan ta yi sannan in yi wata. A'a, ko yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bacci bai yi wata sallah ba ko ya manta bai yi wata sallah ba, kafaranta shine ya tashi ya ramo wannan sallar. Tambaya na biyu ce malam, yaro da yake da shekaru 11 shin komai ne ya wajaba a kan shi? A'a, in namiji ne ba komai ya wajaba a kan shi ba.
Mace ce za ta iya balaga a wannan lokacin a shekara 11, 12, 9, 10, 11, 12, duka mace abubuwa za su iya na addini zai iya wajaba a kanta. Amma namiji a'a, namiji shekarun shi sai wasu malamai suka ce 14, wasu malamai suka ce 15. Daga 14 shine abubuwa suke wajaba a kan shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun suna 7 din a koya musu yadda za su yi sallah. Idan suka saba a wannan lokacin a koya musu yadda za su yi azumi. To in suka saba lokacin da za su kai stage inda a komai zai wajaba a kansu, to lokacin sai a samu sauƙi, ba za a sha wahalan sa su sallah ba. Dama sun saba yi azumi, dama sun saba dan taba azumi, to ba za su sha wahala ba. Wanda yake shekara 11 a'a, ba su kai shekarun, ba su kai ba da malamai suka bayyana insha Allah. Ina ga wannan wanda ya yi tambayan nan, ina ga daga baya ya shigo. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, Allah ya gafarta wa malam tare da mu baki ɗaya. Ya ce malam, me hukuncin musulmi ya kai wanda ba musulmi ba filin ibadan shi? Ok, to ya ba da misali, ya ba da misali. Ya ce misali mai keken napep yana neman halal ɗin shi, ya halatta kenan ina ga ko ya ɗauki wanda ba musulmi ba ya kai shi coci kenan yake magana. To ai kai ba ruwanka, ba ruwanka. Yanzu kana sai da abinci a kasuwa, an zo siya kana aunar da masara ko shinkafa, wanda ya zo siya sai ka ce me za ka yi da shi? Za ka ci abinci ka tafi coci ne ko za ka tafi? A'a, ba ruwanka, ba ruwanka. Sana'a kake, babu laifi dan ka je ka kai shi, ba ruwanka. Ba ruwanka da wannan. Ba ruwanka. Ya halatta, ba wani abu ba ne wannan. Kai dai aikinka kawai kai. Lokaci ya cika ko? To bari mu amsa wannan. Ya ce assalamu alaikum. Wai akwai wata sujjada bayan sallama banda na ƙabali da ta zo a sunna? Ya ce a'a, bayan sujjada ai ba ƙabali ba ne, ba'adiyya ne. Bayan sallama ba'adiyya ne ake yi, ba'adiyya ne. Ba ƙabiliya ita ce kafin sallama, ba'adiyya kuma bayan sallama. To babu wata sujada ta inganta wanda take bayan ba'adiyya ko in dai an yi sallama shikenan. Sai dai in akwai kuskure a sallah shine sai mutum ya sujadu guda biyu don ya gyara abin da ya ainihin manta a cikin sallarsa ko ya yi ƙari a cikin sallarsa. Wannan ya ce shin akwai takaba ga matar da mijinta ya rasu da kwana ɗaya sai ta haihu? Wasu malamai suka ce babu takaba tun da dama iddansu shine ta haifa abin da ke cikinta. Inda a ce zai rasu tana da ciki wata ɗaya, to sai lokacin da ya kai wata 9 ta haihu, sannan shine ta fita daga iddan, ta gama ta kaba ga baki ɗaya. Wasu malamai suna gani daga haihuwa to shikenan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sauran tambayoyin sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa bi iznillahi, sai a dora daga inda aka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.